Bismillahi Rahmanir Rahim. Muƙaddari kashi na 17. Taslim ta saki baki kamar wata sokuwa tana jinjina kai. Ki mishi uzuri, dan na tabbatar har shi abin ya shafa wallahi. Kurfi ta muskuta gami da taɓe baki kaɗan. Na fa san wannan. Babbar damuwa shine ina son maso wani. Mutumin da ba so na yake ba, ki tuna. Matarsa ce a ransa har yanzu. Ba zan bari kuma ya taɓa gane son da nake mishi ba, ko da hakan shi zai zama ajalina. Ba zan bari ba. Ba zan bari na ji kunya ba, Taslim. Yes, ina bayan ki in dai akan wannan ne. Wallahi ba na son irin wannan soyayyar, domin kuwa takan wahalar da mutum. Sai dai fa ina ji a jikina yaya Khalid na ƙaunar ki. Zai ma so ki insha Allah. Baki Kurfi ta ƙara taɓewa. Ke ni ba wannan ba, ya magana auren naki? Dariya Taslim tai. Ko yau aka ɗaura ba ni da kes tun da gani gaki. Kurfi ta faɗaɗa murmushinta. Ƙaunar da suke ga junansu mai kyau da tsafta ce. Ranar kamar kada su rabu, sai yamma suka tafi. Washe gari misalin ƙarfe 4 na yamma, ta shirya tsaf cikin white and brown ɗin atamfa wacce ɗinkinta ta daidai da jikinta, ya kwanta lif. Zuwa yanzu jikinta ya soma yin kumari, ta dawo hayyacinta. Haka nan fata ta soma sheƙi kamar yadda take a baya. Ta ci ado sosai, ta fito a laila kurfaɗinta sak. Salon za ta je sakamakon gashinta da ya dame ta saboda cikar da yi. Sabuwar wayar ta iPhone X Max take dannawa daidai sadda Yakubu ya faka mota a gabanta. Ta cikin gilashin ta ɗago ta dubi motar da ke faman ƙyalli sakamakon wankin da ta sha. Ta buɗe mazaunin baya ta shiga bayan ta gabatar da addu'ar hawa abin hawa. Suna fita daga gidan ta ji wata irin kasala ta rufe ta. Wannan ta sa ta kwantar da jikinta a jikin kujerar mota ta limshe idanu. Muryar Naziru Ahmad ke tashi a waƙarsa ta Bawa. Sosai waƙa ke shigarta tana ratsa ta. ‘Yar mami, wannan farar mota fa, kamar mu take bi. Jan abin da Yakubu ya faɗi ya saka ta buɗe idanu gami da waigawa. Farar Honda ce mai tinted glass, ba abin da ake iya gani. Sai ta sha jinin jikinta, dabara ta faɗo mata. Ka sanya zami? Mu sauya hanya. Ka bi inda akwai yawan mutane, sannan mu gani. Haka nake tunani dama, bari na bi ta cikin gari. Daga haka Yakubu ya ƙara gudun motar bayan ya sauya hanya. Kamar kuwa daga sama motar ta wuce sa a guje ta yi gaba, sai a sannan Kurfi ta sauke ajiyar zuciya. Kin ga ta tabbatar dai mu take bi. Allah ya fi su koma su waye. Gyaɗa kai kawai tai tana ci gaba da godiya ga Allah da ya kare su da kuma addu'an neman tsari. Har aka yi aka kammala gyara mata gashi ba ta da cikakkiyar nutsuwa. Zuciyarta bata huta da tunanin dalilin bibiyar ta ba. Ana kammala suka wuce mall, inda ta yi siyayyar mayukanta na shafawa da sauran tarkacen da take buƙata. Dan ta rantse ba za ta taka gidan Khalid ba har sai ya dawo ta san matsayinta. Hajja ta yi faɗan amma a banza. Ko da ta koma babu wanda ta sanarwa abin da ya faru a ranar. Ganin babu amfanin ta tada hankalinsa akan abin da ba ta da tabbas. Ita kuwa a can tana kuka take zuba bayani. Ina mai rantsuwa da Allah duk abin da na mallaka zan iya ƙarar da shi. Matuƙar za ka min aikin da zan koma Khalid Kurfi Estate. Malam, na maka alƙawarin kayan more rayuwa, ciki har da gida da mota. Dare da na buɗe idanu na ganna a tsakar ɗakina na koma a aure na. Dan da ta soma magana yake ƙare mata kallo. Komai ta mishi birge shi kawai yake. Jin irin yadda ta shirya sadaukar da komai don samun biyan buƙatarta, a ransa ya furta an zo wajen. Domin ya san wannan ce masa da zai iya tafiyar da ita yadda yake so. Ƙarshe ya haɗa ta da aiki mai wuya. Kar ki damu kanki Hajiya Zahida, tunda har kika zo nema kin san za a share miki kukanki. Aiki sai idan ba a zo wajenmu ba. Baki san irin manyan da ke shigowa gidan nan ba sa'ilin da duniya ke bacci. Mun yi masa aikin da ya shafa naki, kuma sun ga biyan buƙata. Da haka kada wannan ya dame ki. Za ki yadda kike so a gidanki. Lamarinki zai bunƙasa har ya fiye da kika tafiyar da shi a baya. Wani daɗi ya ratsa Mama Zahida, nan da nan ta share fuska tana dariyar jin daɗi. To amma fa aiki ne babba, fatan za ki iya. Wallahi ko menene kan babu damuwa zan iya shi, ka faɗa kawai. Na farko dai zaki jera kwanaki 3 kina zuwa shimfiɗa ta. Na biyu kuwa da wannan ruwan da ya gauraya a jikinmu, da shi zan yi amfani wajen miki aikin da zaki je makabarta ki binne shi da kanki. Bayan wannan zan miki kwalli da zaki sa ki yi duk yadda zaki ku haɗu da shi mijin naki. Daga ranar da kuka ido huɗu, to ki tabbatar ni Badaru, kakata ta yanke saƙa. Don kuwa duk abin da kika lissafo zai tabbata har ma ya wuce tsammaninki. Idanunta sun riga da sun rufe, jinta take kuma menene za ta iya aikatawa, matuƙar buƙatar ta za ta samu biya. Da haka ba wani jinkiri ta amsa, zan iya, zan iya, matuƙar zan cimma nasara ba ni da damuwa. Wani daɗi ya ziyarci zuciyar Malam Badaru. Nan da nan ya miƙe ya fito daga ɗakin. Umarni ya ba yaronsa akan ya sallami kowa sai zuwa gobe zai gansu. Nan fa taron jama'a da ke jiransa, waɗanda mafi yawansu mata ne, suka tashi suna ƙunƙuni.
Dan abin bai musu daɗi ba. Mafi yawa a matan satar hanya suka yi suka zo. Wasu a dalilin kishiya, wasu kuwa mallaka ce, sai kuwa 'yan mata masu neman farin jini ƙarfi da yaji. Shaki kuwa hada karuwai masu son bunƙasa kasuwancinsu. Bayan fitar kowa, yaron ya rufe ƙofar gida gam, sai a sannan Malam Badar ya soma aiwatar da nufinsa akan Mama Zahida. Sai dai bata taɓa tsammanin neman ta ta hanyar bayan gidanta ba ne. Ihun azaba dai ta yi shi har ta gaji ta haƙura. Bai ƙyale ta haka ba, sai da ya kusance ta ta hanyar da ta sani, sannan ya ƙyale ta tana kukan azaba. Can ya miƙo mata ruwan wani magani bayan ya ɗebi wanda yake buƙata ya sanya a kwalba. Ba musu ta karɓa ta sha don ta ji sassauci. Daga nan ya miƙe ya fice yana dariya ƙeta, ko ba komai ya fanshe. Kusan wani cirma Mazahida ta yi a gidan bokanta, har dai ya tabbatar mata da haɗin magungunanta. Nan da nan ta ji ta sakayo kamar ba ita ke jin azaba ba, sannan ta fice. Ba dan Allah ya taimake ta da motar ta take tafi ba, to da tana da tabbacin sai an ɗago ta nan take. Ko da ta isa gidanta ma wanda a baya 'yan haya ne a ciki, sai dai ta yi musu korar wulaƙanci kawai don ta rayu ciki, don ta rantse ba za ta je gidansu mai yara kusan 30 da ɗoriya ba. Yawanci ma iyayen wasu ba sa nan. Ruwan zafi ta shiga sosai ta gasa jikinta. Ranar kulle ƙofa ta yi, don kuwa babu inda ta taka ta je a yanayin da take jinta. Da zarar ta tuno komai zai zo ƙarshe, sai zuciyarta ta yi fari tas. Misalin ƙarfe 8 na dare, Kurfi tana zaune a sashen abanta. Bayan ta gama zagaye kowane ɗaki na sashen amaryarsa wacce ake shirin ɗaura aure gobe. Gaskiya Abba, guri ya yi kyau sosai, Allah ya sa a yi muna raye. Da murmushi ya amsa yana wasa da hannun Mu'azzam da suka shigo tare da Kurfin. Amin my angel. Ni ko kuna waya da mijinki? Ji ta yi gabanta ya faɗi. Idan ta ce a'a, za a iya tilastawa yaya Khalid abin da baya so. Ta fi ƙauna a ƙyale shi da ra'ayinsa. Tambayar Abba ya ƙara koro mata a karo na biyu cike da tuhuma. Hakan ya sa ta gyaɗa kai. Eh Abba na. Ya yi shiru yana nazarinta. Jikin shi bai bashi cewar suna yi ɗin ba. Yana zargin rayuwar da Laila ke gudanarwa a gidanta. Sai dai baya son zurfafawa ba tare da ƙwaƙwarar hujja ba. Don haka ne ya zaɓi ya amince da eh ɗin da ta furta, ko da ko akwai tarin tambayoyi. Ya ba su su fito da kansu wata rana. Da ya nasarar ɗauke mashi hankali daga zancen, ba don kuma baya sana ba haka ya ƙyale ta. Sai dai yana sana cewar tabbas yarsa tana da sauran damuwa. Abana, ya batun karatuna? Ya gyara zama, nan da na ya ji sanyi a ransa. Ko ba komai ga abin da zai saurin ɗauke mata kewa. Akwai shi ma Angel, tunda har mijinki ya amince. Ki haɗo takardunki ki damƙa babanki Mudassir, zai nema miki. Ta ji daɗin hakan, ta yi godiya kafin ta mashi sallama ta fita ɗauke da Mu'azzam. Ba wani jinkiri kuwa ta ɗauka ta kai, shi kansa Baba Mudassir ya ji daɗin hakan. Ya tabbatar mata zai magana da abokinsa Profesa Kasim. Da wannan ita ma ta baro wajensa. Kwanaki 2 tsakani amare suka tare. Baba Mudassir ya samu mace mai shekaru 30, sai dai bata taɓa aure ba. Amma 'yar boko ce, haka nan kuma ma'aikaciya. Hajiya Hafsa, wayayyen mace, wacce ta amsa sunanta. Tana da kirki ƙwarai kamar yadda ta san darajar kanta. Baba Mudassir ya ji daɗin samunta a matsayin matarsa, ko ba kuma yana son harkar wayewa. Ita ko amarya Yasmin, wacce ba wani shekaru mai yawa ne da ita ba, dan da kaɗan ta girmi Kurfi. Sai dai tana da jiki da tsawo irin na manya wanda ba lallai a fahimci ƙarancin shekarunta ba. Yarinya ce mai biyayya wadda ta taso cikin rayuwa ta maraici. Mahaifiyarta Basira ba abin da ta sa a gaba face kwaɗayin abin duniya. Ta sha yin aiki a gidajen masu kuɗi, tana tura su wata ta yi ƙaryar rashin lafiya. Kawai don ta samu wani a yaran gidan ya ce yana son su, don yaran ta kab babansu suka ɗauko. Wato kyau irin na Fulani. Yasmin ce kawai ta ɗauko baƙar fata da ta Bahaushiya sak ba sirki. Wannan sai ya zame mata wani abin ado na daban. Ya kasance ta fita zaka a cikinsu wajen kyau da kuma kyawun hali. Duk kuwa da cewar gaba ɗaya yayyinta sun yi aure. Sosai Abba ya yaba da binciken da aka yi game da ita da kuma ita kanta, yadda ta nuna mishi tarbiyya. Kurfi ta yi murna da auren abbanta, sai dai kuma ranar ta sha kuka sosai da Yasmin ta tare a sashen mamanta. Hajja ce ‘yan rarrashi gami da nasiha. Washe gari tun misalin ƙarfe 8 na safe ta kammala girkin abin kari, ta ajiye na Hajja ta wuce sashen abanta riƙe da kwando. Ko da ta kwankwasa ba jima aka buɗe. Sai a sannan ta yi tozali da matar abanta. Fuska ɗauke da murmushi ta tarbe ta. Ganin haka ita ma sai ta saki fuska sosai ta shiga da sallama. Ta gaishe ta a ladabce ba tare da la'akari da komai ba. Yasmin ta ansa. "Momi, ga breakfast." Kunya ta ɗan kama Yasmin, ita ko Kurfi na ta aje akan tebur. Yasmin na godiya ta amsa da fara'a ta fice. Tana tafa da zumar koma sashen su ta ci karo da Rukayya. Banzan kallo ta watsa mata. Kurfi ta saki fuska sosai. "Sanda zuwa, yanzu kike tafe?"
Tsaki kawai Ruƙayyan ta ja ta ƙara gaba. Kurfi ta haɗiye dariya ta tabi bayanta, ganin da ita ma sashen Hajjan ta shiga. Kuka ta same ta tana yi wa Hajja gami da roƙonta ta sa baki Baba Mudassir ya da mamanta. Hajja ta dube ta. Ki raba ni da wannan mai zafin zuciyar, ba zan iya tunkararsa da wannan zance ba. Ruƙayya ta fusata. Haba Hajja, ke fa kika haife shi ba shi ya haife ki ba. Hajja ta ɗaure fuska. Wai ma me ya kawo ki da safiyar nan? Ruƙayya na ƙunƙuni tana hararar inda Kurfi ke zaune tana karanta wani love story book da ta ɗauka a study room ɗin Khalid. Kafin ta ce, daga asibiti nake. To, ba ki da lafiya? Eh, sun ce wai juna biyu ne. Ta faɗi ciki ciki tana yamutsa fuska. Hajja ta shiga hamdala da murna. Allah ya inganta, Allah ya raba lafiya. Kurfi ta faɗa da zuciya ɗaya yayin da farin ciki ya gaza ɓoyuwa a fuskarta. Ruƙayya ta watsa mata wani kallo kafin ta ɗauke kai tana wani murmushi ta dubi Hajja. Hajja, ni kan bana son wannan jika taki tana shiga sabgata. Wato dai shi mutum idan ya rasa uwa a gida, sai ya ta fatan kowa ma ya rasa. To dai ta Allah ba ta mutum ba. Magana ta soke ta sosai. Hajja da bata gama farfadowa daga mamakin kalaman ba, ya sa Kurfi samun damar mai da martani. Na gode Allah da ya haɗa ni da uwa ta gari. Kin san wannan ya fi komai abin alfahari. Har uwata ta rasu ba a taɓa jin kansu da mijinta ba, balle abin ya kai har ga saki a dalilin bin bokaye. Kan uban can, ni kike zagarwa uwa? Wallahi yau sai kin san ta haifa. Daga haka da ɗaya ta nufe ta gadan-gadan. Ke, ke, ba na son hauka. Hajja ke furucin kafin ta hau kwala Balaraba kira. Kurfi kuwa ta mautar riƙe hannuwanta. Sai bori take tana yunƙurin kai mata duka tana zage-zage. Tsawar da Daɗi ya daka ne gaba ɗaya suka nutsu. Riƙayya ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin sai ta daki Kurfi tunda har ta zagar mata uwa. Dadi ya dubi Kurfi. Laila, ya haka wai? Kaga Hamza, ƙyale wannan shashashe yarinya. Dan tsabagiyar rashin kunya a gabana ta buɗi baki tana zagin marigayiya Sadiya ba ta ji ba ta gani. Amsa da Laila ta bata shi ya fi cancanta a gare ta. Ba dan juna biyun da ke tattare da ita ba, yau sai na sa kun koya mata hankali. Dadi ya gama sauraron Hajja kafin ya dubi Ruƙayya fuska a ɗaure. Ke ashe baki da hankali? Kan na ƙara jin wannan ɗanyen aikin daga wurinki. Idan kuwa ba haka ba, wallahi matakin da zan ɗauka akan ki sai kin gane kuranki. Ku yara ba ku san ƙaddara ba? Duk yadda ta zo ba ku san ku riƙe ta da hannu bibbi ba? Me ƴar uwarku ta taɓa muku da kuka bi duk kuka tsane ta haka? Ko an faɗa miki duk ba mu da labarin abin da kuke mata ne daga ke har ƴan uwanki? Ku ji tsoron Allah kafin haƙƙinta ya kama ku. Maza ba ta haƙuri. Ranta na tuƙuƙi ta ba Kurfi haƙuri. Kurfi ta gyaɗa kai. Ya wuce, ta furta da rawar murya. A ƙarshe Daɗi ya ƙarasa ga Hajja don dama gaishe ta ya shigo yi, kafin ya wuce aiki. Ita kuwa Kurfi ta tattara waya da littattafanta ta wuce ɗaki. Zama kawai ta akan gado tana huci da ambaton Allah a ranta don ta samu zuciyarta ta yi sanyi. Zuwa yanzu zuciyarta ta bar kuka akan ire-iren waɗannan abubuwan. Fatanta ɗaya, bai wuce ganin ta soma karatu ba. Wannan kaɗai zai ɗauke mata dukkanin kewa da kaɗaici. A rana ta biyu Mama Zahida ta koma wajen Malam Badaru, kamar wancan zuwa, haka ya juya ta sa ransa. Wannan karan maimakon raɗaɗi sai ta ji madadinsa. Sai ya zamana daga aikin kwanaki 3 an koma sati. Jakar sati ya bata wasu layu, wanda ya ce da najasa sai ya haɗa ta akan ta je makabarta ta binne. Misalin ƙarfe 12 na dare, ta faka motarta a can wani loko wanda wurin daji-daji ne kusa da wata makabarta. A hankali ta fito ɗauke da damin kuɗi a leda wanda take da niyyar ba mai gadin makabartar. Sai layin da ta kulle a gefen zaninta, sai kuwa makullin mota da ta jefa a cikin rigar mama. Sadaf sadaf take tafiya kamar ɓarauniya. Tana ƙarasawa ta rage sautin takunta. Allah ya taimake ta mai gadin baya kusa, da haka ta shige makabarta tana mai jin tsananin faɗuwar gaba. Yayin da ta ji ƙirjinta na bugu, sai da ta ji kamar ta juya ta koma. Sai dai kuma ita ke da riba idan komai ya kammala. Ta ƙarasa tana jin ta wata fayau. Tana taka shukokin bishiyar tumfafiya har bata sani ba ta taka wata makabarta. A firgice ta daka tsalle ta baya tana fidda numfashi. Waye nan? Ta ji an faɗi daga ƙarfan sauti. Ta yi saurin kwanciya a bakin hanya har mutum ya gama zagayensa ya koma mazauni. Da wannan damar ta samu ta miƙe, ta hau haƙa rami da sauri-sauri. Ta ciro layin kenan za ta saka ta ga fitila ta haske ta gaba ɗayanta. Nan da nan mutumin ya yi ihun da ya tara wasu a cikin samarin unguwa da dattawa. Ganin asirinta ya toni ta tattare zani ta ruga a guje. Ai kuwa suka rufa mata baya suka cafke ta. Wani wawan mari aka samu wani ingarma a cikinsu ya ɗauke ta da shi. Munafuka, da gidan uban wa zaki je? Yau Allah ya tona asirinki. Dama mun jima muna fakonki. Ke ce mai zuwa kina binne mana layu a makabarta. Na shiga uku, wallahi yau ne fa. Wani marin hagu da dama ya ƙara mata. Ƙarshe suka yanke su kai ta police station. Daga haka aka kwashi layin da bakar ledar da sauran tarkacenta da take haƙa, Aka fice da ita tana ihun kuka. Ranar ta kama Juma'a, an tashi da wani irin zafi. Hakan ya sa ko da ta yi wanka, riga da siket ɗin kanti ta saka, waɗanda suka zauna daram a jikinta. Bin kala ɗin ya dace sosai da fatar jikinta. Ko ɗan kwali bata ɗaura ba ta fito zuwa falo ta zauna. Farin hankacin ne ta shimfiɗa a ƙasa kafin ta soma yanka faratan hannunta. Tana yi tana sauraron waƙa da ta kunna a wayarta ta Ali Jita mai suna "I Love You Baby". Yaya oyoyo, yaya oyoyo! Tashin muryar yaran gidan ta ji suna ihun murna da bata gama fahimta ta mecece ba. Can ta tuno da dawowar Abdullatif cikin wannan satin. Hakan ya sa da murna ta ita ma ta miƙe ta fito. Kan na ƙara jin zancen banza, yau nake so ki aiwatar. Ki tabbatar ta ci abincin, yau nake son ganin ta a mace. Hajiya ke maganar ta waya, daga ɗaya ɓangaren aka amsa. Ranki ya daɗe, an gama, yau zan cika miki burinki kamar yadda kika yi alƙawarin ɗaukaka rayuwata. Murmushin nasara Hajiya ta kafin ta katse kiran. Ta tsaya duban waya sannan ta saki dariya. Sai an jima Laila, yau za ki bi uwarki. Ya juya baya, ya risina yana gaida Ummi tana amsa fuskar ta cike da fara'a. Kurfi ta ƙaraso da saurinta. Ya Abdullatif san sauran magana ta makale a makogaranta sakamakon wanda suka ido huɗu da shi. Kallanta yake da gaske kamar yadda ita ma take dubansa. Ya sauya gaba ɗayansa, ya yi wani mugun kyau. Fatarsa har wani sheƙi take kamar yadda baƙin gashinsa ya ƙara duhu da cika. Kyakkyawar su masa ta ƙara taimakawa wajen fito da zahirin Khalid Hamza Kurfi. A gefensa Dawud ne, wanda ga dukkan alamu tare suke. Juya ta yi da sauri bayan ta jefa masa wani kallo na tsana ta wuce sashen su. Ummi na magana amma ina. Tana isa ta rufe gam da mukulli, zuciyarta na tuƙuƙi. Tana jin takaicin fitarta. Da a ce ta san shi ne, to fa ko za a mutu ba za ta fito ba, balantana su ƙara haɗuwa. Ba ta ƙauna ta gan shi. Ya mai da dubansa ga Ummi jiki a sanyaye. Ummu ma shi ta kalla a san ta fahimci yanayinsa. Ta kau da idanunta ganin yadda tashi hankali da damuwa suka kaɗa mishi idanu. Cike da tausaya ta ce, ka je ka ɗan huta. Ya girgiza kai. Ba ni da hutu Ummi. Ina Hajja? Da hannu ta mishi nuni da tsohon sashinta. Daga nan suka fice. Ummi ta bi bayansa da kallo. Shakka babu Khalid ɗin da ta sani ne. Har yanzu yana nan da kyawawan ɗabi'unsa bai sauya ba. Ba ta yi zaton zai ko kalli inda take ba, har ma ya gaishe ta a mutunce yadda ya saba. Sai kuma ta tuna, ba ɗan Hajiya kaɗai ba ne, ɗan daɗi ne. Hajiya ta dube shi, baki ya ƙi rufuwa tsabar farin ciki. Mijin wai dama kana hanya? Shi yasa kwana biyu nan babu kai a waya? To me ya hana ka ka faɗa kowa? Ganin bai da niyyar magana ya sa Dawud amsa cikin dariya. Ke kam Hajji, wannan ai shine surprise ɗin. Idan ya faɗa muku me aka yi kenan? Hajja ta yamutsa fuska. Menene kuma surprise? Ko da yake ma gara da Allah ya kawo shi, sai a haɗa a tafi Katsina tare. Kai kam Dauda ƙyale ni da turancin nan naku mara ƙarewa. Dawud ya ɗan marairaice. Ha ba Hajja, ni wallahi bana son Dauda nan da kike kira na. Haka kawai kina mai da ni wani tsoho? Hajja ta ce au. Yoda kai ɗin menene? Me ka ɗauki kanka? Me sunanka abokin mijina ne? Kaga shi ma Dauda muke ce masa. To ko matuƙar kana tare da baban gida, abin da zan dinga kiranka kenan don maimaita tarihi. Dawud ya yi dariya, shi kuwa gogon gaba ɗaya hankalinsa baya jikinsa. Matarsa yake da burin gani. Yana da tarin abin faɗi a gare ta, domin ko ya san shi mai laifi ne. Yana da burin ganin ya ƙara tozali da ita. Sai dai ya fahimci tana son nisanta kanta gare shi. Shi kuwa wannan hala an ƙara rufe masa baki ne zuwansa Turai. Hajiya ta furta a ƙoƙarinta na ɗauke damuwa da ta gani akan fuskarsa. A gabanta Kurfi ta shigo ta wuce ɗaki a guje, tana zaton wannan ne ke cin zuciyarsa. Murmushi ya ɗan yana shafa su masa. Ai dole, na yi kewar gida da abincin gidan, amma ga dukkan alamu ban samu tarba mai kyau ba. Don haka zan juya zuwa gidana. Ah, rufa min asiri, yanzu kuwa aka kammala girki, bari a haɗo maka. Balaraba! Jimiyai, jin wacce Hajja ke kira a maimakon wacce yake zaton fitowarta. Balaraba ta iso fuska a sake, domin dawowarsa farin cikinsu ne, ko don saboda Kurfi da suka shaƙu da ita, suke mata fatan dawowarsa koyaushe. Ta gaishe shi haɗi da masa sanu da zuwa, ya amsa cikin kulawa, kafin ta mai da hankali ga Hajja. Ranki ya daɗe gani. Umarni ta bata kanta ka masa abinci, sannan ta kira Laila ta fito su ci. Ta amsa, wannan ya bashi damar jin wani irin sassauci. Laila cin abinci ta shimfiɗa, sannan ta shiga jerawa. Lafiyayyen tuwo ne miyar ganye, sai sinasir, wanda ta yi shi musamman domin Laila, don ita ba ta cin tuwo. Za ta zuba ya girgiza kai, no, bar shi, kira ta. Hajja da Dawud suka ɗan murmusa. Balaraba ko da rawar jiki ta miƙe don cika umarni. Ko da ta je Laila bata ki fitowa ba, don kuwa Balaraba ta mata dabara cewa sun fice. Ta dube ta, Kai ai yafi, yunwa nake ji wallahi. Balaraba ta yi dariya. Ai fa, ga sinasir can mai kyau na yi miki. Na tabbata za ki ji daɗinsa. Suna hira har sai da ta shigo falon sosai. Can kuma ta tsaya ganin mutane zaune. Dawuda ya saurin mata magana, ganin har ta bada baya za ta koma. Haba Dost, ni kike wa haka? Yaushe rabon da muga juna, kuma an haɗu ba gaisuwa? Ta ɗan rintsa ido. Ba dan taso ba haka ta haƙura ta jiyo. Ƙoƙari ta yi wajen sakin fuskarta tana duban Dawud. Ta ƙi ko kallon inda gogon nata yake. Afuwan, ban lura da kai ba. Daga nan ta zaga ɓangarensa ta zauna gami da gaishe shi. Yana fuskantar ta. Jiya wani azababben kishi ya mamaye zuciyarsa. Ta zauna babu mayafi a gefen Dawud suna hira. Da ido Dawud ya mata alama ta gaishe shi. Ita ma sai ta ga rashin dacewar gaisuwa, tunda dai babu raini a tsakaninsu. Da haka aladabce ta gaishe shi, ya amsa a daƙile. To fa, kowa ya ɗau zafi kenan. To waye zai fara saukowa? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.